Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, 'yan uwana masoya shugaba alaihi salatu wassalam. Wannan takaitaccen sako ne zuwa gare mu, rundunar masoya shugaba alaihi salatu wassalam na duniya gaba ɗaya, a mai takin BY of 419. Idan nace M419 anan, ina nufin Wahabiyawa, 'yan izala, barayin imani. Mu kula, mu buɗe ƙirjinmu, mu buɗe idonmu, mu gane wato ba wahabiye ɗan izala ba zai taɓa kawo abin da zai zama dalilin wato ƙaruwarka, tafiyarka, riskar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Bawahabiya ba zai taɓa kawo abin da zai ƙara ka hadarar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai ya kawo abin da zai rage wato imaninka a cikin hadarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina misali, yanzu idan muka ɗauki matsala ta tawassuli, kama kafa da Annabi alaihi salatu wasallam domin riskar wani muradi a gurin Allah subhanahu wataala, sai su ce da kai yin hakan shirka ne, kafirci ne. Amma idan ka ɗau ₦5 ka bawa almajiri, wai zaka iya kama kafa da wannan ka sadu da Allah, ka sadu da wani muradin ka a gurin Allah subhanahu wataala. Wannan daidai ne, ba kuskure bane ba. Yan uwa, philosophically wannan abun does not make sense, kwata-kwata bai ba da ma'anar da ake wannan ba. Idan har zaka kaddara ɗaukan sadaka ka bayar a matsayin dalilin riskar Allah subhanahu wataala, to mafi cancanta shine wato a kama kafa da wanda ya koyar da yin sadaka, wanda shine dalilin fita daga dukkanin kunci da damuwa, Annabi alaihi salatu wassalam, mafaka, majingina, matsera, madafa, abin gadara, silar saduwa da dukkanin farin ciki a rayuwa, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi ka qadari wa miqdaril azim. Wani abin da zai baku mamaki, idan aka ce wai za a kama kafa da shugaba alaihi salatu wassalam, sai su ce shirka ne, kafirci ne. Wai me dalilin su? Me dalilin su? Idan ka kawo hadisin Annabi alaihi salatu wassalam, sai su ce da kai hadisin bai inganta ba. Me dalili? Dalilin su shine Albani Bature Bawabiye dan izala ya ce hadisin bai inganta ba. Shi kuma me dalilin sa? Hadisin bai daidai da ra'ayin malamin sa ba, shine wato Ibnu Taymiyya. Idan ka kawo aya ta Alqur'ani mai girma, sai su ce da kai wannan ayar baka fahimce ta ba. Saboda me? Ayar ba ta yi daidai da ra'ayin malamin su Ibnu Taymiyya ba, wanda ya koyar da rashin ganin kima da darajar Annabi alaihi salatu wassalam. Wani abu da zai baku mamaki, mu shiga Alqur'ani mai girma mu ga ya ce Allah subhanahu wataala ya ishara akan shugaba alaihi salatu wassalam shine fa mai taimakon al'umma, kuma shine ƙofar tuba, shine ƙofar saduwa da Allah subhanahu wataala, kuma shine silar riskar dukkanin alkhairi a rayuwa. Allah subhanahu wataala a cikin Suratul Nisa yana cewa walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Da mutane za su zalunci kansu, su ci amanar junansu, su nemi gafarar Ubangiji, su zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su nemi Annabi alaihi salatu wasallam ya sa baki, Allah ya gafarta. Allah ya ce to idan suka yi haka, wato Allah subhanahu wataala zai gafarta musu abin da suke neman ya gafarta musu. Kaga anan Annabi alaihi salatu wasallam ya zama mai taimako ko bai zama mai taimako ba? Ya zama dalilin riskar muradi a gurin Allah subhanahu wataala ko bai zama ba? To abin da zai baku, wato wani abu da zai ƙara faranta muku ku masoya Annabi alaihi salatu wasalam, a gaban ayar sai Allah subhanahu wataala yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ai ba za taɓa yiwuwa ba, ba za su taɓa riskar sirrin saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba za su taɓa riskar sirrin saduwa da Allah subhanahu wataala ba, wato hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun baka wuka da nama a cikin dukkanin abin da yake faruwa a tsakaninsu. Sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan su yadda duk abin da ka tsara kawai daidai ne. Wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya, matuƙar miƙa wuya, kamar yadda Shehu Ahmadu Tijani bin Usman Zangon Bare Bari yake cewa a salliman taslam wa illa taltaqi su almani, wato ka miƙa wuya, ka ji ka aminta, ka yi imani, idan kuma ba haka ba za ka yi mummunar mutuwa. To ‘yan uwa fa, wannan shine Annabi alaihi salatu wasalam da suka ce wai ba a neman taimako da shi a sadu da Allah, sai dai wani abu da kai na aikin alkhairi. Aikin alkhairi ba da kai akwai aikin, duk girman aikin alkhairin ka ya kai girman kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Bai kai ba. Sadaka abu ne mai kyau, kuma silar saduwa da dukkanin farin ciki. Annabi alaihi salatu wassalam, mafakar mu, majinginar mu, matserar mu, abin gadarar mu, mai taimakon mu, mai taimakon gaskiya da gaskiya, shine ya koyar da mu cewa Yin sadaka yana ɗauke dukkanin damuwoyi da musibu da bala'ai. To idan har wato Annabi alaihi salatu wasalam zai koyar da mu wannan aikin, to mafi cancanta wanda ya koyar da aikin, wato la ilaha illa, wato abun yana bani mamaki. Yan uwa, ya kamata mutane su yi ƙoƙari su koyi wato ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata a koyi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan abubuwan fa suna faruwa ne saboda wato rasa wato zuciyar bata gama riskar sirrin saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan zuciyarka ta riski sirrin saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akramaka Allah, ai ba za ka ji wani abu a ranka ba. To shine dama kaga wato idan muka ɗauki ayar da muka kawo ta ƙarshen nan, bala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fi ma shajara bainahum. To idan kana so ka gane waɗanda suke kan irin wannan doran wa yusallimu taslima ɗin nan, to ka nemi sufayi, musamman almajiran Shehu Tijjani, yan fairar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Dan haka Allah subhanahu wata'ala muna godiya da ka ɗora mu akan wannan gwadaban, ba ƙarfin mu ba ne, ba dabarar mu ba ne, amma fa muna tafiya ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban rundunar masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wato bayyanar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wallahi tallahi billahi ba mas'ala bace ta wai ilimi yasa aka sallama masa. A'a, Maulana Shehu Ibrahim halittu malamai wato sun gan shi a ciki da sha'anin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaunar annabi ta bayyana a jikinsa, shi sa suka sallama. Yawa ƙaunar annabi alaihi salatu wasallam ta yi sarayani, ta fito fili, ta bayyana a jikinsa, kamar yadda duk wanda ya gama in dai ya san kwarjini da haske na ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to lallai ka san alhamdulillah shukran la fakhra muna ɗauke da shi. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya riskar da mu sirrin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum.